A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Dr. Maryam Abubakar Abba, ina koyarwa a sashen Larabci na makarantar kwalejin ilimin tarayya na Kano. Kuma yau liman ya yi magana ne akan hassada, wadda take ciwo ce da take damun kowa da kowa. Ya faɗi me ake nufi da hassada, cewar shine mutum ya fatan Allah ya kautar da, ko kuma ba Allah ba, ya fatan wata ni'ima dai ta kauce da wani mutum ya samu. Saboda idan da mutum mai hassada ma yana tunanin Allah ne ya wa mutum ni'ima, ai ba zai fatan ta kauce ba. Don haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ma'anar mutumin da yake yin hassada, wato yana nuna cewa bai yarda da rabon Allah ba kenan, bai yarda da hukuncin Allah ba, wanda kuma shi bai isa ba. Don bai isa ya ce da Allah me yasa kai kaza ba, ko kuma ka yi kaza, ko kuma saboda me ba kai kaza ba. Ba shi da wannan iko, ba huruminsa ba ne. Don Ubangiji ya ce walillahi al'amru jami'an, wato lamari gabaki ɗaya na Allah ne. To kamar haka idan ka ga Allah ya ɗaukaka mutum da wani abu, ko na ilimi, ko na dukiya, ko wata kyakkyawar halitta da Allah ya bashi, ko kuma ya bashi iyali mai yawa, ko ya bashi wata ɗaukaka ta asali, ko iya magana, ko iya tafiya, ko ya bashi ya mallaki wato gida na ku zo ku gani, ko kuma Allah ya bashi iyali wanda kowa in ya gansu tabarkalla gwanin ban sha'awa, da dai ire-iren dai ni'imomi da yawa wanda wani ma wataƙila ba za ka yi tunanin ni'ima ba ce ba, amma kuma wataƙila wani shi yana nan yana fakon wannan ni'ima, yana jin haushi, yana jin hassada a game da ita. To mutum idan ka ga wani abu wanda Allah ya wa wani na wata ni'ima da kake zaton kai wataƙila baka samu kamar wannan ba, don babu mamaki wataƙila kai abin da kake da shi ma ya fi wannan, kai ne baka sani ba, ko kuma a'a Allah ya baka wani makwafin wannan wanda ya fi wannan ma, duk baka lura ba, sai kake ta hango na wa'insu. To abin da ya kamata idan ka gani ka ji haka a zuciyarka cewa Allah ya wa wani wata ni'ima ko kuma ya masa wata fifiko a kanka, to ka yi addu'a, ka yi masa addu'a, ka ce baraka laka wa baraka alaika wa baraka fika. Wannan shine maganin da zai disashe ciwon wannan hassada a zuciya. Idan ba haka ba, to ka sani cewa kai mai yin hassada kana da uƙubobi da yawa wanda suke jiranka. Uƙubobi wanda liman ya lissafa ya ce na farko za a gani alama a fuskarka, saboda mutumin da yake hassada ba zai iya ɓoye fushinsa a fuskar shi ba. Daga zarar ya ga abun za ka ga ransa ya ɓaci, ya fara gigicewa. Sannan kuma daga lafazinsa ba zai faɗi alheri ba. Ko da duk kowane mutumin ai tara yake bai cika goma ba, kai lahira idan mutum ya mutu aikinsa a mizani za a ɗaura. Idan alheri ya rinjaya ya shiga aljanna, idan sharri ya rinjaya ya iya shiga wuta. To saboda haka kenan ashe babu wani mutumi wai da za ka gan shi dan an ce da shi yana da wani abu mai kyau, ko kuma a ce da shi ba shi da abin da ba shi da naƙasu. To amma mutumin da yake da hassada, to shi fa ko da mai kyan nan ya rinjayi mara kyau, to shi fa idonsa rufewa yake, baya ganin mai kyan nan ba kwata-kwata, sai dai ya ce zai ringa kushewa. Duk ko mai kyan abin da mutumin nan ya yi, in mutanen duniya za su haɗu su yabe shi, to shi a gurinsa ba a yi masa gwaninta ba, ba a iya ba, sai shi ko sai wanda ya nuna ya ce ya iya a gurinsa shi ne iyayye. To wannan kaga ciwo na biyu kenan. Sannan na uku kuma mutum ya gamu da fushin Allah saboda wannan ƙin yarda da hukuncin Allah da ya yi. Sannan na huɗu ya gamu da ciwo a cikin zuciyarsa na ɓacin rai da baƙin ciki, zuciyarsa za ta ringa ƙona saboda ɓacin rai da baƙin ciki da zai ringa ji game da wata hassada da Allah ya yi wa wani. To me ya maka zafi? Irin wannan fa ɓacin ran zai iya hana mutum fa komai, ya hana shi jin daɗin duniya kwata-kwata. To ƙarshe kuma wannan ciwon na zuciya zai iya haifar masa ya gamu da ciwo a jikinsa ma. Ka san in zuciya babu, bata da walwala, bata jin daɗi, to ai zuciya ita ce gaba ɗaya control na jikin mutum yake jikinta. Kamar yadda ma manzon Allah ya faɗa a hadisi ko, idan akwai tsoka a jikin mutum, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. To in ka bari zuciyarka ta ɓaci, to babu shakka lafiyar jikinka gaba ɗaya zai ɓaci. Irin su ne za a ringa ganin su sun kamu da musamman irin ciwon nan na hawan jini ko fiye ma da hawan jini. To sannan me kuma daga ƙarshe bayan azaban nan da zaka sha, ka zo kuma ka gamu da azabar Allah. Kuma liman har sai da ya ba da misali, akwai wani mutumi da aka gan shi tsoho ne, shekararsa 130, don tsufansa girarsa ta faɗo kan idonsa saboda duk kitsen da yake riƙe jakar idonsa ya narke. Ka san in tsohon mutum ya tsufa kitsen jikinsa narkewa yake, fatarsa ta ringa yagwalgwal. Amma wannan mutumin, amma duk da haka da aka gan shi da ragowarsa in ka kwatanta shekarunsa, sai ka kai ai wannan ma wallahi Allah ya mishi lafiya da ni'ima. Shine aka tambaye sa, me yasa ka kasance haka? Ya ce shi baya wa kowa hassada. Kowane irin alheri Allah ya mutum babu ruwansa. Shi yasa Ubangiji ya bashi, ya bashi yawan rai, ya bashi lafiya. To idan muna so ma Allah ya ƙara mana yawan rai da lafiya, mu cire ciwon hassada daga cikin zuciyarmu, mu ringa yin addu'a Allah ya tsare mu. Kuma liman yana nuna cewa mutum kar ya sake da karanta ƙul a'udhu bi rabbin nasi da ƙul a'udhu bi rabbil falaqi a kowane lokaci domin tsari daga neman tsari daga dukkanin wani sharrin mai sharri gabaki ɗaya. Allah shine ubangijin mutane kuma shine ubangijin halittu, shine ya halicci mutanen ma kansu da suke yin hasadan ma ya san da su, da suke zuwa su yi tofi, su yi ƙulle-ƙulle domin su cuci wanda suke wa hassada. To Allah shi ya san da su, ko a fili suke ko a ɓoye, sai ya iya magani ba tare da ma ka sani ba, in dai kana komawa zuwa ga Allah kana neman wato tsari daga gare shi. Su ne wa'innan yanzu da na faɗa guda biyar na ɗazu, cewar koyaushe za a ga fuskar shi babu walwala, cikin baƙin ciki, kuma baya faɗar magana mai daɗi yauwa a game da wanda yake wa hassada. Kuma an taɓa tambayar wani cewar shin mumini yana yin hassada? Ya ce ƙwarai kuwa mumini yana yin hassada. Me yasa ƴan uwan Annabi Yusuf, ‘ya'yan Annabi Yaƙub, suka yi wa Annabi Yusuf hassada lokacin da Annabi Yusuf ya gaya wa mahaifinsa ga mafarkin da ya ga taurari 11 da rana da wata suna masa sujjada? Babansa ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Ya ce kar ka gaya ƴan uwanka wannan mafarkin naka saboda kar su zo su yi maka wani kaidi, saboda za su yi maka hassada. Saboda Annabi Yaƙub ya fahimci cewa Allah zai ɗaukaka Annabi Yusuf. To amma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, duk da Annabi Yusuf bai faɗa ƴan uwansa ba, Allah ya bayyana musu, sun lura sun fahimci cewar yana da fifiko a kansu, wanda suka zo suka yi ƙoƙarin raba shi da mahaifinsa, wataƙila raba shi ma da rayuwarsa gaba ɗaya, tunda su ba su taɓa zaton da suka jefa shi a rijiya zai rayu ba. Kuma amma wannan shi ya zama masa taki, kamar yadda Hausawa suke cewa hassada ga mai rabo taki. Shi ya zama masa takin da ya masa sanadin ya tabbata ya samu wannan ɗaukakar da ƴan uwan nasa suka dawo suka zo suka masa sujada ta girmamawa, mahaifinsa da mahaifiyarsa ma suka yi masa, su ne a wannan fassarar suka zama su ne a madadin rana da wata, taurarin kuma su ne wannan ƴan uwan nasa guda 15. Da haka liman ya ce idan mutum yana da wani alheri da Ubangiji ya yi masa, babu laifi ya ɓoye, saboda yana tsoron hassadar masu hassada. Duk da Allah ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, amma ni'imar da Allah ya maka ka bayyana. To amma liman ya faɗa nan in dai kana jin tsoron cewa akwai mahassada, to babu laifi idan ka rufe ka ɓoye, saboda ka kiyaye kanka daga gamuwa da irin wannan sharrin. To kuma liman ya yi magana akan cewa duk da cewa Allah ya fifita mutane daban-daban, ai da rahama da ni'ima Ubangiji yake faɗa cewa fifikon nan da ya yi a tsakaninmu amfanuwa ne zuwa gare mu. Wani Allah ya yi shi malamin makaranta, wani likita, wani ma'aikacin gidan rediyo, wani malami ne mai wa'azi, wani mai karantarwa ne. Kowa to kaga kowanne a wurinsa yana da amfani. Don haka a yau idan ka ga mutum, wato misali shi mai kwashe masai ne, idan ta cika wallahi ka san yana da amfani, saboda wata rana idan masan gidanka ya cika dole ka kirawo shi ya zo ya yi maka. To kenan duk kowane mutumi ka gani, in welda yake, in me, ka san akwai ranar da in ma ba kullum zai maka amfani ba, akwai ranar da amfaninsa zai zo. Ka girmama shi, ka yarda cewa wannan shine hukuncin da Allah ya yi masa. Kuma idan wataƙila kana ganin aikin da yake baya samun wadata, kai tunanin wataƙila in akwai yadda za ka taimaka mishi aikin nasa ya daɗa ingantuwa, ya daɗa samun ɗaukaka, shi ma ya daɗa samun faraga. Ko kuma kai tunanin kai hanyar da za ka taimaka mishi, saboda ka yi imanin cewa aikin da yake ɗin nan taimako ne, ko da babu samu a ciki, kuma ran da aka rasa shi babu shakka dole a neme shi, dole a buƙace shi. To wannan shine kallon da ya kamata mu ringa yi wa ƴan uwanmu, amma ba mu ringa yi musu kallon ƙasƙanci ko kuma idan suna da fifikon mu ringa tunanin kuma kaucewar wannan ni'ima ba, kamar yadda liman ya faɗa a taƙaice.